Wannan yake maganar cewa mutum ne ya tashi da asubahi yana son ya yi sallah, to amma da janaba a jikinsa. Idan ya ce zai tsaya ya wankan janaba, lokacin sallah zai wuce shi. Matukar lokaci zai wuce ka, ka iya yin taimama ka yi sallah, gudun kar lokaci ya fice ka, dan lokaci yana da muhimmanci a cikin sallah. Waɗannan su ne abin da za mu iya ansawa daga cikin tambayoyi. Kai tsaye za mu shiga cikin ayar da muka ce za mu tashi a kanta, wato aya ta 17. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Hakika sun kafirta waɗannan da suka ce Allah ɗin shine Almasihu Isa ibn Maryam, wato suka allantar da Annabi Isa alaihi salam, suka ce ma shine Allah ɗin wanda yake abin bauta. Ubangiji ta'ala ce kul, ka ce da su, faman yamliku min Allah shay'an, wato wane ne wanda zai iya bayar da kare wani abu daga Ubangiji, in arada an yi hulikal masih ibn Maryam, idan Allah ɗin ya so ɗaukan rayuwar shi Almasihu ɗan Maryam, wa ummahu, ko in ya so ɗaukan rayuwar mahaifiyarsa. Wane ne ya sai hana Allah yin haka lokacin da ya so ɗaukan rayuwar na Maryamu, ko ya so ɗaukar rayuwar Annabi Isa alaihi salam, wa man fil ardi jami'a, da dukkan wanda ke ban ƙasa gaba ɗai? Idan Allah so ɗaukar rayuwarsa, wa ya isa ya ba da kariya? Wa ya isa ya ba da tsaro? Ba wanda ya isa ya ba da kariya, ba wanda ya isa ya ba da tsaro. Abinda wannan ke nunawa da a wasu cewa Annabi Isa shi ɗin Allah ne, da awashi ta ƙarya. Ubangiji ta'ala shi ne Allah shi kaɗai wanda baya da abokin tarayya, don shi kaɗai ne wanda yake zai iya ɗaukar rayuwar wanda ya so, ba wanda ya sai ba shi kariya. Da haka ya ce yujiru wala yujaru alaihi, shine wanda ke ba da tsaro ga wanda ya so, amma idan ya so ya damƙi mutum da azaba, ba wanda ya sai ba shi tsaro. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, ƙasa da abin da ke cikinta da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya mallaka ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, shine wanda yake halittar abin da ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah din mai iko ne akan komai subhanahu wa ta'ala. Sai ce
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Wa qalat al yahud wan nasara, wato Yahudawa da su da Nasara suka rinka cewa daga cikin aƙidunsu ko daga cikin mafiya munin maganar da suka taɓa faɗa, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce mu ɗin.